الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. 'Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. 'Yan uwa, mako da ya gabata na yi magana akan mai hattara da abubuwan da Annabi ya faɗa akan batun mace-mace ko kashe juna, mai hattara da kwanciya a kabari, mai ƙoƙarin abin da za mu samu kabarinmu dausayi daga dausayin gidan aljanna. Kada duniya ta ruɗe mu. Fala ta gurin da kuma hayatin duniya wala ya gurin da kun billahi al-gharur. Kada duniya mai ruɗi ta ruɗe mu. Kada shaidan ya zo ya dinga nuna maka da lafiyarka, da kuɗinka, da ƙarfin mulkinka, da kujerarka, da jama'arka, kar wannan ya ruɗe ka. Duk kirkin da za ka yi, baka kai matsayin sahabban manzon Allah ba da suka yi biyayya. Duk shaidancinka da za ka yi, ba kai shaidancin Fir'aunu ba. Yau suna ina? Ina na kirkin radiyallahu anhum wa radu anhu? Ina shakiyin la'antacce? Baya nan. Har kai ma wata ran idan an kwana biyu kai ma baka nan. Inda duk shekara 80 ta riske ka je 90, ka doshi 100, sai dai ka ji labarin ana yi. In ibada ce, labari za ka ji ana yi. In shakiyanci ne, labari za ka ji ana yi. Duniya ta gama da kai. Ƙila in na kirki ne kai, lahira tana maka maraba. In mugu ne kai, duniya tana cewa Allah ya taimake mugu, mun yi an yi an yi an yi an yi an yi abin nan, an yi barka, mugu ya tafi. Kabari na cewa sai ka zo ina jiranka. Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu waje guda. Jama'a musulmai masallata, musulmai masallata, abubuwan da ya zama ba dole ba ya jawo mana ɓarin imani. Wani ya yi ɓarin imaninsa akan wannan halin da muke ciki yanzu na ƙungiya ƙungiya. Ƙungiya ta zama haɗari, ƙungiya ta zama matsala. Addinin Musulunci a shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, sai da sallah, ba da zakka, azumin Ramadan, aikin hajji, bai haɗa mu duk rigima ba, sai abin da ya zama ba wajibi ba ne, ba lalle ba ne. Bari kawo misali. Babu wata ƙungiya ta zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman yanzu ce ina Munazzamatu Fitiyanul Islami, wannan ina Izala ta Jos, wannan ina Izala ta Kaduna, wannan ina Jama'atu Nasril Islam, wannan ina iza kaza, wannan ina kaza, wannan ina kaza. Duk daga baya suka fito. Amma kalmar shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzan Allah ne, ba mu rabu a nan ba. Salloli guda biyar, ba mu rabu a nan ba. Azumin Ramadanu 30 ko 30 ba ɗaya, ba mu rabu a nan ba, mun haɗu. Aikin haji, filin Arfa, Muzdalifa, Mina, dawafi, sa'ayi, Safa da Marwa, muna nan tare, ba mu rabu ba. A zakka a dukiya in Allah ya bayar, ba mu rabu ba. Sai muka zo muna rabuwa akan abin da ba wajibi ba. Gari ya waye yanzu a ce baka taɓa yin Salatul Fatihi lima ugulika ba, baka san Jauharatul Kamali ba, Allah ba zai tambaye ka a kabari ba. Baka taɓa yin maulidin Annabi Muhammadu ba, amma kana salati.
Kana kiran sallah, kana iƙama, kana tahiya. A'a, kana iƙama, kana tahiya. Saboda ashe wannan abin da muke yi, ina Tijaniya, ina Ƙadiriya, a'a, ni kuma ba na son Tijaniyar, ni kuma ba na son Ƙadiriyar, a ina maulidin Annabi, a wannan bai son maulidin Annabi. A shin a yi maulidin dole ne? A yi Tijaniyar dole ne? A yi Ƙadiriyar dole ne? Kai kuma shawara kuka yi da Allah dan ina maulidi ko ina Ƙadiriya ko ina Tijaniya ka kai ni wuta? Shawara kuka yi? Kai abokin shawara Allah ne? Kai za a gaya wa Allah abin da zai min? Ina la ilaha illallah, ina Muhammadu Rasulullahi. Kada mu manta, sahabin Annabi ne yana yaƙi, ya ɗaga takobi zai kashe wani mutumin, ya ce la ilaha illallah, sai ya kashe shi. Bayan ya kashe shi, sai taho ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ƙure yaƙi ta lafa. Annabi ya ce, ka kashe shi, ka kashe shi, banda wancan fa na Sayyidina Usama, ka kashe shi, ya baka da kalmar la ilaha illallah da ya faɗa. Mai maulidi na cewa la ilaha illallah, mai salatul fati na cewa la ilaha illallah, mai izala yana cewa la ilaha illallah. A kana bani wuta, ina baka wuta, wace irin rayuwa ce wannan? Wannan bawan Allah sai aka kashe shi a gurin yaƙi, kuma aka ɗauke shi aka je aka kai shi kabari aka binne shi. Bayan an kai shi kabari an binne shi, Allah bai iko, aka dawo sai ga ƙasa ta turo shi. A'a, ƙasa ta turo shi. Sai sabai suka ce, wataƙila maƙiya ne suka tone mutumin nan. Aka je aka sake binne shi a cikin kabari, aka dawo ba shegari sai ga ƙasa ta kuma fito da shi. A'a, suka ɗauki wannan mutum suka je suka aje shi tsakanin duwatsu. Sai aka ba manzo Allah labari, Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, wane mun binne shi ƙasa ta fito da shi, mun sake binne shi ƙasa ta fito da shi, ya Rasulullahi. Sai Annabi ya ce, ƙasa ta karɓi wanda ya fi shi ma sharri, ballantana shi. Ai kalmar la ilaha illallah nan da ya kashe mai faɗinta, ita aka nuna muku cewa ku yi hattara da duk mai cewa la ilaha illallah, ku yi hattara da wannan kalmar, kada ku yi masa abin da Allah zai fushi. ‘Yan uwa musulmi, mun shiga wani tarko wanda maƙiya suna mana dariya, maƙiya addini suna mana dariya, maƙiya musulunci suna mana dariya, suna cewa gashi nan a junansu ma ga abin da suke cewa. Wata rana a wani guri, ba na so faɗi gurin, a wata jami'a, wani ya je wai da sunan shi musulmi ne zai wa'azi, ga lasfika tana a cikin masallacin, yana faɗa ku yi hattara da shirku, wanda ya kaza shi mashiriki ne, wanda ya kaza mashiriki ne. Ce ba yanzu ba gashi ba, ina ruwan Allah, yanzu ba ga iyayen Annabi ba, ba ga iyayen Annabi suna wuta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Waɗanda ba musulmi ba sai suka ji ran Lahadi sai suka yi wa'azi, suka yi wa'azi na cewa to ashe ma, ashe Isa Almasihu ya fi Muhammadu ma asali. Ga Baba Samariya, musulmi ma suna cewa mutu ne kirkice, ga wani musulmi ya zo yana cewa iyayen Annabi yan wuta ne, amma mu ba mu yadda ba ma, mu da ba ma bi ba mu yadda ba, shedani ne shi wannan mutum. Sai rigima ta tashi har sai da aka zuba da jini. Menene ribar musulmi? Me ribar mai wa'azi? Menene ribar ka kana wa'azin musulunci za ka muzanta iyayen manzan Allah? Me suka yi? Mahaifin Annabi ya bar duniya, Annabi yana ciki, ba a haife shi ba, sai kuma sunansa Abdullahi, ba Abdulgunki ba, Abdul Uzza, a'a, Abdullahi. Mahaifiyar Annabi shekarar Annabi 6 da a duniya Allah ya karɓi ran a sai da Aminatu. Shekara 500 zuwa nan babu wani annabi. Allah bai aiko wani annabi ba. Idan kuma ya aiko, Manzo Allah bai kai shekarun da zai kira babarsa zuwa ga Allah ba, mahaifinsa baya nan, bai kai da zai fito da shi daga kabari ya kira masa Allah ba. A'a, su ahlul fatara waɗanda suka mutu ma babu annabi a tsakani, ba wanda ya zo ya yi musu wa'azi, ana cewa an bar lamarinsu gurin Allah. In Allah ya so ya musu azaba, in ya so ya musu gafara. Sanin Allah ne in sun girma za su bi Allah, Allah ya san wannan gaibu. Sanin Allah ne in sun girma ba za su bi Allah ba, wannan saninsa ne tsakanin Allah da su. To balle iyayen Annabi Muhammad. Halimatu Sa'adiyya ta samu albarkar nono da ta ba Annabi ya sha. Allahu akbar. Halimatu Sa'adiyya, ɗan uwanta, ɗan uwan Annabi a gurin shayarwa, da ta ba shi nono ya tsotsi nonon da Annabi ya tsotsi irinsa, ya samu albarka. Abu Ɗalibi, mahaifin Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, wani mutum ne da shi da mahaifin Annabi uwa ɗaya uba ɗaya. Yana da ‘ya'ya Sayyidina Ali, Aqilu, Aliyu, Al Aqilu, Al Jafar. Abu Ɗalibi yana son manzan Allah so na ƙarshe, duk duniya ta yadda da wannan. Baya son abin da zai taɓa manzan Allah. Ran da ya fara wa'azi, Annabi ya ce Allah ya aiko shi. Abi Ɗalibi girgiza kai. Kafaran Maka suka zo, "Abi Ɗalibi, ka ji abin da ɗanka yake mana?" Ya ce, "Ɗan nan na ba makareci ba ne, abin da yake gaya muku gaskiya ne. Ka ba mu Muhammadu mu baka ‘ya'yanmu mu kashe." Ya ce, "Ina, abin da Muhammadu yake gaya muku gaskiya ne." Manzo Allah ce, "Wa babana, ka ba da gaskiya da Allah, ka musulunta." Ya ce, "Muhammadu, shi gaba da abin da kake, kai ba makareci ba ne." Da abu yayi yawa, Abu Ɗalib ya ɗauko manyan samari majiya ƙarfi, ya ce, "Ku tsaya, duk abin da Muhammadu yake faɗa kar ku bari wani ya taɓa shi, ko ba za ku bi ba, kada ku bari a taɓa min ɗana." Ƙarshe dai da ya zo mutuwa, sai da na zo ya ce, "Ya Rasulullahi, babana yana cikin hali na kaza." Manzo Allah ya tashi ya zo ya ce, "Yawon babana, ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, zan maka shaida a gaban Allah." Ya ce, "Muhammadu, ba ka ƙarya, wannan abin da ka faɗa in na faɗa haka yake, amma alƙiyama ta tsaya, abokaina a yi wuta da su, ni a yi aljanna da ni, na ji kunya Muhammadu, ƙyale ni." Haka ya mutu. Manzo Allah ya yi kuka saboda rabuwa da ɗan uwan mahaifinsa mai ƙaunarsa. Duk duniya babu inda za ka ɗau littafi ka la tarihin Abu Ɗalibi, shi yawa Annabi aure, shi ya nema ma Annabi jari, shi yake kwanciya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kare shi daga komai. Babu inda za ka ji wani malami ya tsine wa Abu Ɗalibi ko ya zage shi. Amma yanzu muna ji mutum zai ce mahaifiyar Annabi wuta, mahaifin Annabi wuta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, in yaquluna illa kadhiba, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ayo Annabi kara me suka yi? Har masu tarihin duniya makiya addinin musulunci ba su da tarihin mozanta iyayen manzon Allah, saboda sun san halin da suka bar duniya. Sai ka zo yanzu saboda wani ya zo ya tambayi Annabi, "Ya Rasulullahi, tunda babansa ya mutu shi mutumin, ina babana?" Ya ce, "A biyu a biyu kafin nari, babana da babanka suna wuta." Wane ne babansa? Abu Ɗalibi. Shi ma wutar da ke ciki Allah yana rangwanta masa. Kai, an yi rangwame ma ga wanda aka gaya wa Aminatu ta haihu, me ta haifa? Ta haifi namiji, ya yanta baiwar da ta bashi labarin an yi haihuwa. Saboda wannan ake rangwanta masa azaba a kabari. Balle mahaifin Annabi da mahaifiya. Wallahi, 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 kan bakin ku, kai kanka ba za ka so ba a ce ubanka yana wuta, kai kanka ba za ka so ba a ce uwarka tana wuta. Kuma yanzu bari maka misali, A ce kai ka san kanka kana sallah, babanka ka gan shi na sallah, kakanka ka gan shi na sallah, to na san baka san baban kakanka ba, kuma na san baka san kakan baban kakanka ba. Kila ma ka sani kuma masallacin ba ne. Kamar yara samari yanzu da suka taso masu karatu, suna rena malamai na zaure, suna rena malaman asali, suna rena malamai saboda wai shi ya iya karatun ƙur'ani, ya je ƙasar waje, ya yi karatu a Masar, ya yi karatu a Sudan, ya je Malaysia, ya je Saudiya, ya je ya dawo, shi ma so yake a san shi, shi ya iya karatu, shi ya iya ƙira'a, shi ya iya larabci. A'a, tafi a hankali. Wata rana na yi ma wani nasiha, yana irin wannan kazan lahar, shi ne kaza, shi ya iya kaza, shi ya iya kaza. Aka yi masa mutuwa, wasu ta rasu, aka je ta'aziyya, aka yi addu'a saboda girman babansa, aka ce uban ya cika. Sai fara wa ma Muhammadin ala Muhammadin ma kana Muhammadu. Ya yi wasu irin addu'o'i, ya gargaza addu'o'in a gaban mutane, ɗan ya ji kunya. Me na gaya mar? Na ce masa, na gaya maka, idan Allah ya baka ilimi, ka tausaya ma waɗanda ba su da ilimin, ka zama likita, ka bi su a hankali. Imam Ahmad mai yayi dattijo so ga yana alwala, bai iya ba, amma saboda sun ɗau karatu a kyakkyawan guri, gashi ya tsufa, ga ya shekaru yana sallah, ashe bai iya alwala ba ma, ya za su yi mar? Sai suka ce, baba, ni da ɗan uwana ne muke rigima, na yi alwala ya ce ban iya ba, shi kuma ya yi, na ce ni ma bai iya ba. Sai shi to kai. Sai daga cikinsu Imam Ahmad ya yi alwala, ce kai ma yi, shi ma wannan ya yi alwala. Sai dattijan ya ce, kai yara, kai yara, ko dai kun ga ban iya alwala ba ne kuke so ku koya min? Suka yi dariya, suka yi ɗan murmushi, ya ji daɗi, ce ku koya min. So koya masa. Ba ka zuwa masallaci ka ci mutuncin malamin anguwa, ba ka zuwa makaranta ka ci mutuncin ɗalibin makaranta. Mutumin da yake abu shekara 10, 20, 30 ko 10 ko 5, ka zo don kai masa nasiha ka keta shi a cikin jama'a, ba zai saurare ka ba, ba ka zama likita ba. To yawanmu, yawan da muke da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi na Thauban ice yushikul umam, ya kusanta kaɗan za a yi ca a kanku ku musulmai, saboda wannan yayi nan, wancan yayi nan, wannan yayi nan, wannan ɗan ƙungiya, amma kalmar la ilaha illallah ta haɗa ku. Gidan gwamnati ma ya haɗa ku, gwamna ya kira ka, ya kira ka, ya kira ka, ya duk sun zo, duk sun yadda musulmi ne. An yi sallah tare sun yadda, an ci abinci tare sun yadda, an yi jawabi tare sun yadda, an kawo farar ambulan an miƙa kowa ya yadda, an yi addu'a wannan ya shafa kowa yadda, amma kowa ya koma ya hau mambari ya ɓata ɗan uwansa, wancan ya hau mambari ya ɓata ɗan uwansa. Ina imani? To Annabi ya ce ya kusanta za a yi ca a kanku, za a yi ca a kanku kamar yadda mayunwata suke ca a kan akushin abinci. Mutane ne suka ji yunwa, yunwar ba ta wasa ba, ba abinci gaba da baya, sai suka samu abinci, ga ruwa mai sanyi, ga abinci, ga katon faranti, yaya sa hannu sai a yi ca akan abincin. Annabi ya ce za a yi ca a kanku. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, mu masallata ba mu da yawa ne za a yi ca a kanmu, makiya addini su yi ca a kanmu, kowa so yake sai ya kashe musulmi, sai ya kashe mai la ilaha illallah, sai ya kashe mai salati, sai ya kashe mai zikiri, sai ya kashe mai kaza. Annabi ya ce, bal antum yawma idhin kathirun, kuna da yawa a lokacin, sai da yawanku kamar yayin tattaka ne na kan ruwa.
Wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwwikum mahabatan. Kwarjinin da kuke da su ku masallata irin na baya, Allah zai zare kwarjinin a zukatan maƙiyanku. Allah kuma zai sa muku tsoron maƙiya addinin. Da su suke tsoronku, yanzu ku ne za ku dinga jin tsoronsu. Sannan Allah zai tura muku tsoron wani abu mai alwahan, wani abu da ake ce masa wahan. Ya Rasulullah, menene wahan? Annabi ce hubbu duniya wa karahiyatul maut, san duniya da ƙin mutuwa. Ga ku da yawa amma duk kun rabu. Jama'a, ku duba yadda muke haɗuwa a filin Arfa. Filin Arfa, Allah ya haɗa mu a sallar asuba, unguwa duk an fito masallaci, sai ya sake haɗa mu a sallah azahar, kamfani, gwamnati, kasuwa, tashar mota, ina mun haɗa sallah azahar. Allah ya sake haɗa mu a sallar la'asar, rana ta fara karkata, nan kuma yamma ta kusa yi, yaya kasuwa, yaya kanti, yaya shago, yaya kaza, yaya kaza. Allah ya sake haɗa mu a sallar magariba, kowa ya ce fa ne fa sai gida, sai gida, sai gida. Allah ya sake haɗa mu a sallar isha'i, ya dunkule mu waje ɗaya. Ba maganan izala, ba maganan ɗariƙa, ba maganan wai, babu. Sai Allah ya haɗa mu a sallar mako, sallar juma'a, sallar juma'a, sallar mako. Duk limaman anguwa ku taho juma'a. Limamin juma'a yi wa'azi, a ɗauka a ji, an yi. Sai Allah ya haɗa mu a sallar idin azumi. Mun yi azumi, an sha ruwa, an ji ƙishirwa, an ji yunwa, ana neman ladan Allah. Ku zo, ku zo, ku zo filin idi. Da limaman anguwa da limaman juma'a an haɗu gaba ɗaya a filin idi, maza da mata, yara da manya. Allah yana rabon lada, yana gafara, yana kaza, yana kaza. Sai Allah ya sake haɗa mu a sallar duniya, a filin duniya. Wannan filin idi za a yi a Sokoto, za a yi a Enugu, za a yi a Rasha, za a yi a China, za a yi a Japan, a Germany, ko ina. Amma ga inda babu irinsa a duniya, filin Arafa, inda a nan babanka Annabi Adamu da babarka Hawwa'u, babanmu Annabi Adamu da babarmu Hawwa'u, Allah ya haɗa su a gurin a filin Arafa. Ku zo ku haɗu a filin Arfa, limamin Arfa ya ja ku ya muku huɗuba. Banda yanzu da jama'a suka yawa, can ana sallah, nan ana sallah, saboda yawa al'umma ta yawa. Da annabi ne ya miƙe shi kaɗai ya yi huɗuba a filin Arfa, huɗubar bankwana da annabi ya yi. Kaga Allah ya haɗa mu asuba, la'asar, magriba, isha'i. Allah ya haɗa mu sallar idi na azumin Ramadan. Allah ya haɗa mu a sallar babban rana, ranar Arfa. To ina muka samu rabuwa? To wannan kuma sai ka tambayi wanda ya raba ka da ɗan uwanka. Yana sallah, la ilaha illallah da ya faɗa baka yadda da ita ba, kai ka halicce shi? Muhammadu Rasulullahi da ya faɗa baka yadda da shi ba, saboda shi dan izala ne? La ilaha illallah da ya faɗa baka yadda da shi ba? Muhammadu Rasulullahi baka yadda da shi ba, saboda shi yana ɗariƙa, ina maulidi? La ilaha illallah da ya faɗa, Muhammadu Rasulullahi da ya faɗa, saboda shi baƙadire ne ko batijani, baka yadda da ita ba? La ilaha illallah kai da ka faɗa, Muhammadu Rasulullahi, shi kuma dan ɗan izala ne, kai kuma kana ɗariƙa Ƙadiriya, Tijjaniya, baka yadda da ita ba? A'a, to muna gudun fa hatsari, muna gudun hatsari wajen fitar rai. Wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, annabi ya ce a gaya maka, man ƙala li akhihi ya kafirun, faqad ba'a biha ahaduhuma.
Idan ka ce da ɗan uwanka mai sallah kafiri, ka kira shi mushiriki, idan fa kalmar ta fita, in ta tafi wajensa ta samu la ilaha illallah ta yi masa garkuwa, to fa kai za ta dawo kanka. Hadisin manzan Allah ne, sunna. Duk wanda ka ce eh sunna. Duk wanda ya ce dan uwansa kafiri, kalmar ta tafi ba ta samu gurin shiga ba, za ta dawo kanka. Kai ko sai ta keta ka. Idan ka ce da mutum kafiri, ce a ni ba la ilaha illa Muhammadu Rasulullahi. A to me kenan? Ya ce sunna za ta koma kanka a matsayinka na kace min ni kafiri. To uwa musulmi, mai hattara, mu ji tsoron Allah, kada mu yadda makiya addinin musulunci da tsoron mu suke ji, yanzu kuma muna jin tsoron su. Kaga an samu canji. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu daina rigima a masallatai. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Abubuwan da suke faruwa ɗin nan, Allah ka yayi mana, Allah ka gyara zukatan shugabanninmu, Allah ka kiyaye maka, kiyaye mana imani da mutunci da addini. Sai mako na gaba in Allah yadda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،